Gwamna Dauda Lawal dai na Abidjan ta ƙasar Cote d'Ivoire shi da takwarorinsa gwamnonin Arewa maso Yamma yana halartar wani taro game da bunƙasa sarrafa amfanin gona lokacin da kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta Abuja ta ayyana zaɓen da aka gudanar gwamna a ranar 18 ga watan Maris na wannan shekara a jihar Zamfara a matsayin abin da bai kammalu ba. Gwamnan, wanda ba da jimawa bai dawo gida bayan kammala taron, ya dai samu gagarumin tarbo daga ɗimbin al'ummar jihar nan, musamman magoya bayan jam'iyyar PDP a 'Yankara kan iyakar Zamfara da jihar Katsina, inda kuma jerin gwanon motocinsa suka yi tafiya a hankali har zuwa Gusau, babban birnin jiha. Yayin da ke jawabi ga ɗimbin al'ummar wannan jiha a sakatariyar jam'iyyar ta PDP da ke nan Gusau, Gwamna Dauda Lawal ya gode masu bisa ci gaba da nuna ƙauna, goyon baya da fata alkhairi ga gwamnatinsa, yana mai jaddada cewar sam ba zai ba su kunya ba.
To, ku kwantar da hankalinku. Ci gaban jiha yanzu ne muka fara insha yadda muka fara kuma haka za mu ci gaba yadda.
Gwamnan, wanda ya buƙaci magoya bayansa da su ci gaba da kwantar da hankalinsu duk da hukuncin da kotun ɗaukar ƙarar ta yi game da zaɓen jihar nan, yana mai bayyana ƙwarin gwiwar cewar ko gobe aka sake kwatawa shine ke da nasara da yardar Allah.
Saboda haka ina ƙara kira gare ku, wallahi ku kwantar da hankalinku. Ba a ja da ikon Allah.
Sauran waɗanda suka maganta a wajen taron, ciki har da mataimakin gwamnan jiha Malam Mani Malam Mummuni, gaban majalisar dokoki ta jiha Bilyamin Moriki, sun bayyana wannan gagarumin tarbo da aka yi wa gwamnan a matsayin wani abu da ke ƙara jaddada irin goyon baya da haɗin kan da gwamnan ke ci gaba da samu daga al'ummar wannan jiha. Tun farko a jawabinsa, muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na jiha kuma shugaban ma'aikata a fadar gwamnati Alhaji Muktar Muhammad Lugga ya ce al'ummar jihar nan, musamman ma magoya bayan jam'iyyar ta PDP, sam ba za su lamunci mai da hannu agogo baya ba a abun da Gwamna Dauda Lawal ya soma na farfaɗo da jihar nan ta kowane ɓangare don inganta al'amuran zamantakewa da tattalin arzikin al'ummarta.
Sai in gode muku kuma ni ƙara tabbatar muku wannan abu da suka ɗauko da shi dasisa ce ta siyasa, kuma wallahi ba su iyawa, ba su iya jayayya da ikon Allah, ko suna iyawa?
Wannan dai shine taro irin sa na farko da jam'iyyar ta PDP a jihar Zamfara ta shirya tun bayan hukuncin kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta Abuja, wanda ya ayyana zaɓen gwamna da aka gudanar a watan Maris na wannan shekara a matsayin abin da bai kammalu ba, ta kuma ba da umarnin a sauya zaɓen a wasu yankuna na jihar da suka haɗa da Maradun, Bukkuyum da kuma ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji. Jamilu Ibrahim Gusau.